Batun ya kasa sallah a tsaye ƙarya ne, batun ya rage rako'i ƙarya ne. In na kawo. Haka ne? Kar uwar mu ɗin musalama ta ce cikin musannaf 4900 da 491, Musnad 2600, 26,596 da maraju da yawa. Sannan uwar mu na Hafsa cikin Abu Sallam 1089 da wani su ce annabi a ƙarshen rayuwar sai zauna ɗan wata mudda kan karuwa aka shahara ta cewa ya kiba ya kasa sallah. Ɗanyen su bata da kiba ba saboda sun san ba magana kiba ba ce. Ko ma sun faɗi abin tunda ba shi ake so da kiba suka ce da an faɗa shi ne karya shi aka yi. A ƙarshen rayuwarsa da jiya karya maza na yin faci da ɗanyen karaya ya rasu. Na'am, ita ce maganar da ake suke faɗa kuma na imanin datse ta bai. Dan da ba da sun faɗi kibar da an shahara, amma sun faɗa ƙarshen rayuwarsa ya koma sallah zaune. Har ita ummu mai da aka ce ta ce ya kiba ya kasa sallah tsaye, sun ruwaito abin da ke tabbata musu ko ta faɗa ko an mata ƙarya, wannan magana ƙarya ce. Hadisi cikin Muslim na faɗa muku kun duba 731, kun gan shi ko kun gan shi ba? Cikin Abu Dawud 952, Musnad ɗin Rawai 300, Musnad Ahmad 25,485. Daga wani mu'minin na Aisha, daga Abdullahi da shi cewa ya tambaye ta shin annabi gaske ne yana sallah zaune? Sai ta ce ina an ba da ma haɗa hunna wasu bayan an mutane sun karya shi baras, shi ne dalilin daina zaman sallarsa ƙarshe ƙarshe ai dinga ya azama ɓalla shi aka yi cinyar kara yake a kan rufin gidansa kawai sai ne kwan 30 bai sauko ba. Amma kuna jinta? A saboda ne abin wanda suka yi ana Nana ce musu radiyallahu anhu wanda suka yi aiki. Ana nan ana sa sunansu saboda sun riƙe masarauta shekara 100 aka cancanta aka ɓoye zance kamar annaba a karya shi sai an kuna kuka ji a kwanan nan.
Wallahi, wallahi tallahi.
Ya hayyu ya qayyum. To din na kawo muku wannan a karatun da muka yi. Kad ma zahira ta ba qama bi ya ula'il adamiyun. Na kawo muku irin wannan wani abu da waɗannan ƴan adam suka yi. Ƴaƴan adam ka adati da suka saba inda ba ya ifa al-haqq wa izhar al-batil, sanda da suke son su koye gaskiya su bayyana ƙarya. Na nuna muku misalai da yawa. Ba buƙatar mai fita su a yi bita, a yi bita, a yi bita. Wa badatu bil Asqalani kar Asqalani yake. Na bi shi kan magana annabi ya karye, wace dabara za ka yi? Guduwa yayi. Guduwa yayi. Guduwa yayi. An karye annabi a sha Asqalani a wannan ba da ke na ga ban taɓa ji ba. Me za ka ce ce banda ta cewa na ƙin ce din? An ƙi a ce, na ce to kanka ce. Eh, ada da asirin wasu da zai tonu, da annabi za a taba zai shi zai fita kafa. Amma nan yana gudun a gano wasu da ake cewa da sun karye annabi. Ba ya san a sani saboda a ci gaba da hauragiya ana rabi lano ana sa sunaye. Tun da kun tabbata da kafirai da suka karya annabi ba za ta koyi ba. Haƙorinsa da suka karya a daga ta biyu a musulunci tun shekara ta biyu da hijira, waye bai sani ba. Wannan a ƙarshe aka yi watanni kafin wafati. Bayan fatahu Makka, bayan hajjatul wada'i aka yi. Kun ji an yi, kun ji labari, to ashe kun ga ba kafirai ba ne da an yaɗa. To za ka ni wannan abin da ya kai wannan jirgin gashi. In ka ce shi a ce ga mun na sa har ladan gani na sa a littafan shi a fito mun da wannan magana. In ba da littafai na tura ce. Dubu a dama ku kam ai yan hujja ne ana gane hujja shi ke nan. Na san za ku hujja, dama ta kawo ku da inda hujja ta koma ta za ku koma. Na ce kawo mun ka zo ga ɗiba. Shiru. Sai da shi a yake shi na yi shi'ar akwai wani abu da yana da an yi ta kai da kake abin da kake wani ne ya ma izini na ce kar ka yi na yi shi'ar. Wani shi ne a yi zancen da wani shigantakar banza da tuwo in shi'a nake wannan ita ce shi'a ta.
Hujja. Kan ku manta wannan Qurtubi na bi shi mufhim lima ushkila bi talbis Muslim, ba wani zance ko an duba an samu wani zance an kare Allah Qurtubi kayi wa Muslim sharhin bayanin mushkilolin Muslim, gashi ya faɗa an kare annabi yin shuru. Suyudi ad-Dibaj fi sharhi Sahih Muslim bin al-Hajjaj, an kare annabi. Suyudi ka sharha cikin Muslim bin al-Hajjaj, me za ka ce? Shuru. A ka sharh mushkil al-asar, ka sharh ma'ani al-asar, me za ka ce an kare annabi? Ina mushkil wannan mushkilin me ya ƙarƙashin ta? Na'am, can shuru nan ya datsa hadisin biyu da rabi ya da rabi 2302 cikin sharhi ma'ani al-asar, ya raba shi biyu da rabi ya bar rabi ya gudu. Shi ma da yake tabukawa ba kenan. Haka aka yi ko haka aka yi ba jama'a? Din na mafi wuraren nan na ga alƙaliya, me za ka ce cikin ikimalul mu'lim bi fawaidi Muslim juz'i na 3 shafi 72? Sai na samu ya canza a ɗaba wannan su da a ɗaba wani ba su. Ya aka yi ba su na ina ta zo? Na duba babu a ko'ina. Ƙarshe na samu cikin Masharikul Anwar ala Sayyid Asar na 1 shafi 30 301, maddar ha'un ɗa'un mimun ya faɗi gaskiyar a nan, ya ce a ɗaba wannan su kenan ba su can kawai da gudu ne, shi ma guduwa yi. Ai wannan a ƙarshe ce al-Imam al-Harawi ya ce qalu hadama fulanan ahluhu in aika fi ko na yi bayanin mai faɗi kai. E, wannan kalmar ba ta Harawi ba ce, ta Azhari ce, sannan kuma ƙagaggiya ce, shi ma Azharin kirkirar ta dan ya samu wa duniya mafita daga wannan hadisi. Kuma zuwa yau ba wanda ya ce ba haka. Na tara ta can, na taro ta can, na rutsa shi a tsakiyar gaskiya ta fito. Haka ne? Ƙuddi na tafi cikin ikimalin mulim, me za ka ce? Iyakarsa wannan zance da iya alƙali rahimahullah ba ka. Sunusi mukammil ikimalin mulim, me za ka ce? Ba ƙari kan maganar iya. Nawawi sharhu Sahih Muslim, ba ƙari, iyakar ta kenan. Duk an yi wannan. قال المحدثون من قبل قد حاولوا, na kuma yi muku bayanin sun yi ƙoƙari da farko tahrifar kalami, su canja hadisin. Fadalu wa kana haɗamahu nasu haɗamahu as-sinnu, sun so su kirkiri wannan canja batar da wancan lafazin. To yaya cikin su kai Abu Awana haɗamahu sinnu, musnadinsa na 1 shafi 416. Ibn Khuzaima cikin sahihin sa juz'i na 2 shafi na 69 hadisi 2240. Bagawi cikin sharh sunna juz'i na 3 shafi 415 800 lamba 848. A canza haɗama nasu da me? Haɗama wani ba su ya gagara. Da suka kasa haka, adalu ila hadha tasarrufin lughawi, sai suka koma ta ɓangaren lugha su batar da hadisi. Walam yafi lahum bil garad aidan, lugan ma ta kasa. Dan luga ne ta tabbatar haɗama ai ƙasar ya bisa karya shi yana kushi ya rakas. Kuma dukkan sun tashi misali sun ce kamar karya kashi. Idan ita kalmar da balarabe ya keɓanci kalmar haɗu ne kan kashi, kare ta zama kashi ne karas. Haka yi balarabe san kalmar haɗama kasarahu ya bisa, ita ce sananniya. Da haka haɗama nasu an karya kashinsa karas. Suwa suka yi mutane inda wani kuwa ce doki ne na kawo muku. To doki kaga wasu aka yi. Wannan ta faɗa mutane ne ba doki ba ne. Wai akidu qadiyatul hadi bi ma tawala min al-hadasi fi muhawalati tiyal nabi. Kuma me ba ku a can kare magana wanda sau nawa aka yi gurin kashe shi, Allah na tsallaka da shi. Shekara ta 7 da wasu daga Haibara an yi gurin kashe shi. Shekara ta 8 a cikin Madina na tafiya an yi gurin kashe shi. Shekara ta 9 bayan daga Tabuka an yi yunƙurin kashe shi. Shekara ta 9 bayan daga hajjatul wada'i yayi wannan rantsarwar da imami da ya rantsar da imami an yi yunƙurin kashe shi. Da ba wa majhulul an farasi alal jizzi, an tankaɗa shi kan kututturen da biyu.
Da riwaya ta dabara ta kauciya, Buhari ya kawo, Muslim ya kawo, suka cikin gumudi suka sinke hikaya suka saye ta. Buhari ya kawo ta maganar karya manzo Allah 688, 689. Muslim ya kawo ta 411. Amma babu isharar da za ka gane yadda abu ya faru. Ya faru daga doki yawa ke faɗa, zance ne babba. Domin sun taka riwaya su kan uwar muminai, ita kuma uwar muminai Allah ta ita ba ta yi bayani irin yadda ta saba a wajen mutuwar ma'aiki, ta dinga fedewa, ta dinga fedewa. Kamar ita wajen kibarsa ta yi har na sa ita ta zakara min bayanatihi masha Allah. Ta yi ta bayani irin kibar da